Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Mudassir Umar Foti, amma da farko ga bitar muhimman kanunsu. 'Yan ta'adda a jihar Zamfara sun kashe jami'an 'yan sanda a garin Bungudu. Hukumar shirya jarabawar NECO da WAEC ta ce tana bin gwamnatin jihar Zamfara bashin da ya kai kimanin naira biliyan 3. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta fara bitar zaɓen shekarar 2023 da ya gabata. Majalisar Wakilai ta jihar Zamfara ta yi kira da a rushe shugabannin hukumar zaɓe na jihar. Shugaban mafi rinjaye na 'yan majalisar jihar Zamfara ya yi kira ga gwamnatin jihar da ta gina tashar mota da kuma kasuwar zamani a ƙaramar hukumar Tsafe. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta yi kira ga ƙungiyar jami'o'i da ta dakatar da ƙare-ƙaren kuɗaɗen makarantun da ke faɗin ƙasar nan. Kimanin jami'an 'yan sanda huɗu ne 'yan ta'adda suka kashe a ƙaramar hukumar Bungudu da ke jihar Zamfara. 'Yan ta'addan dai sun yi wa jami'an kwantan ɓauna ne a kan hanyar Bungudu zuwa Sokoto, yayin da suka buɗe musu wuta har hakan ya yi sanadiyar mutuwar jami'an. Da muka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na hukumar 'yan sanda, ya tabbatar mana da aukuwar wannan al'amari. Duk da haka, 'yan ta'addan sun kashe mutum ɗaya a ƙauyen Tageru a cikin Furfuri, sannan suka wuce da dabbobi da dama. A halin yanzu dai hukumar 'yan sanda sun bazama don ganin sun gurfanar da waɗanda suka aikata wannan ta'addanci. Hukumomin shirya jarabawar WAEC da NECO sun ce suna bin tsohuwar gwamnatin jihar Zamfara bashin da ya kai kimanin naira biliyan 3. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya bayyana hakan ne a lokacin da yake maraba da shugabannin ƙungiyoyin kafofin yada labarai a fadar gwamnatinsa da ke Gusau. Ya kuma ƙara da cewa waccan tsohuwar gwamnatin ce ta tara wannan bashin, ya kuma ce zai yi iya bakin ƙoƙarinsa don ganin ya biya bashin. Sannan kuma ya tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara da niyyarsa ta ceto jihar. Ya kuma ce gwamnatinsa za ta yi duk mai yiwuwa na ganin cewa kafafen yada labarai sun gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Shugaban ƙungiyar Alhaji Adamu Tsafe ya jinjina wa gwamnan bisa ga ƙoƙarin da yake yi wurin maido da jihar a cikin hayyacinta.
Nan gidan mu zo mu gaishe ka, mu taya ka murna a matsayin gwamna jihar Zamfara. Irin wannan zama da muka yi da kai, kamar yadda Malam Bashir ya ce, a September last year mun zauna da kai a matsayin ɗan takarar gwamna, kuma aka yi addu'a kamin a buɗe taro, kuma bayan an gama aka rufe. To yau ga mu, Allah ya anshi addu'a mu, Allah ya anshi addu'a kowa, Allah ya anshi addu'a Zamfarawa, yau kai ne gwamnan jihar Zamfara. So a matsayinmu na wanda muka yi tafiyan nan, muna cike da farin ciki. Don kila inda ba haka ba, muka mu da ba mu san inda muke ba. To muna cike da farin ciki kuma muna maka fatan alheri. Kamar yadda na faɗa a turanci, kamin mu yanke shawara na cewa za mu yi tafiyan nan, sai da muka zauna muka yi ta muka ce muka san wane ne wanda za mu goya mu baya, wane ne zai taimaki jihar Zamfara. Muka san cewa in muka yi, in Allah da Allah ya baka, za ka kawo canji nagari a jihar Zamfara. Kuma gashi Allah ya baka, kuma abubuwan da ka fara yi mun ga alamar cewa insha Allahu Zamfara State, jihar Zamfara za ta canza daga inda take. Muna maka fatan alheri, muna maka addu'a Allah ya maka jagora, Allah ya sa a gama lafiya. Wassalamu alaikum.
Haka kuma ya roƙi gwamnan jihar da ya kawo ɗauki ga kafafen yada labarai da ke faɗin jihar nan. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta shigar da masu ruwa da tsaki domin su ƙara bitar ayyukan zaɓen da aka yi a shekarar 2023. An bayyana hakan a wani zama da aka yi da manema labarai a hukumar kula da ilimi ta bai ɗaya da ke garin Gusau. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim na ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Shugaban hukumar zaɓe na jihar Zamfara, Farfesa Babura Ahmad, ya ce manufar wannan bita da aka yi shine domin hukumar ta gano rauninta da ƙalubalen da ta fuskanta domin inganta ayyukan zaɓe a gaba. Ya kuma ƙara da cewa abubuwan da aka tattauna a cikin wannan zama sun haɗa da dukkanin shirye-shirye da faɗaɗa hanyoyin jefa ƙuri'a da kuma inganta rijistar masu zaɓe. Labaran Al'umma, Khadija Sani Ibrahim.
A halin da ake ciki, Majalisar Wakilai ta Jihar Zamfara ta yi kira ga gwamnatin da ta gaggauta sauke ciyamoma da kwamishinonin hukumar zaɓe da ke jihar Zamfara. Wannan bayanin yana ƙunshe ne a cikin bayanan sakataren manema labarai na Majalisar Dokoki, Alhaji Bello Madaro Kurya, da ya sanarwa manema labarai a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Wakiliyarmu Khadija Sani na Ibrahim na ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
'Yan majalisar sun yi muhawara akan ƙorafin da ƙungiyar jekadun mazaɓa suka yi, waɗanda ɗan majalisa mai wakiltar Bukkuyum ta Arewa, Barista Bashir Abubakar, ya gabatar a gaban 'yan majalisar. Barista Bashir ya yi bayanin cewa bayan wannan ƙorafin, ƙungiyar kuma ta tura saƙon tattaunawa zuwa ga majalisar da ta ɗauki mataki akan shugabannin hukumar zaɓe akan sa hannun da suka yi a cikin siyasa. Barista Bashir ya ƙara da cewa wannan ƙorafin da ya fito daga hannun jekadan ƙungiyar Adam Haruna na nuna sa hannun ciyaman ɗin hukumar da kwamishinona na dindindin. Bayan tattaunawar, majalisar ta aminta da sauke kwamishinonan na dindindin. Labaran Al'umma, Khadija Sani Ibrahim.
Majalisar Wakilai ta Jihar Zamfara ta yi kira ga gwamnatin jihar da ta buɗe kasuwar zamani da tashar mota a cikin garin Tsafe. Wannan bayanin ya fito ne daga hannun sakataren manema labarai na majalisar, Alhaji Bello Madaro Kurya, da ya raba wa manema labarai a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Dan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Kudu, Alhaji Bello Muhammad Mazawaje, shine ya yi wannan kira a wani zaman majalisar da suka yi. Wannan ƙuduri ya samu goyon bayan ɗan majalisa Honorable Aliyu Ango Kagara, ya kuma ƙara kira ga gwamnati da ta gaggauta ɗaukar mataki akan al'amarin. Barka da dawowa. 'Yan ta'adda sun kashe jami'an 'yan sanda guda huɗu a garin Bungudu a jihar Zamfara. Hukumar shirya jarabawar NECO da WAEC ta ce tana bin gwamnatin jihar Zamfara bashin da ya kai kimanin naira biliyan 3. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta fara bitar zaɓen shekarar 2023 da ya gabata. Shugaban mafi rinjaye na majalisar jihar Zamfara ya yi kira ga gwamnatin jihar da ta gina tashar mota da kuma kasuwar zamani a ƙaramar hukumar Tsafe. Haka ma kun ji cewa Majalisar Wakilai ta ƙasa ta yi kira ga ƙungiyar jami'o'i da ta dakatar da ƙare-ƙaren kuɗaɗen da take yi a faɗin ƙasar nan. Labaran za su ci gaba. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta umarci ƙungiyar tafiyar da al'amuran jami'ar ƙasar nan da ta dakatar da ƙare-ƙaren kuɗaɗen da jami'o'in ke ƙarawa. Ɗan majalisar wakilai da ke jihar Kano, Honorable Ali Sani Madaki, ya ce wasu jami'o'in sun ninka kuɗaɗen ne sakamakon hauhawar farashin kayayyaki da kuma rashin isassun kuɗaɗe na tafiyar da al'amuran jami'un. Ɗan majalisar ya ƙara da cewa wasu jami'o'in haɗi da Jami'ar Bayero da ke garin Kano da Jami'ar garin Jos da sauran jami'o'in ƙasar nan. Bayan tattaunawar da suka yi daga bisani, majalisar ta yi na'am da ƙorafin nasa, ta kuma umarci ƙungiyar da ta dakatar da ƙare-ƙaren kuɗaɗen, kuma ta yi kira ga gwamnatin ilimin jami'a mai jiran gado da ta nemi hanyar neman kuɗaɗen tafiyar da al'amuran jami'o'in ƙasar nan. Duka-duka labaran kenan, amma kafin in yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa wasu 'yan ta'adda a jihar Zamfara sun kashe jami'an 'yan sanda huɗu a garin Bungudu. Haka ma hukumomin shirya jarabawar NECO da WAEC sun ce suna bin gwamnatin jihar Zamfara bashin da ya kai kimanin naira biliyan 3. Hukumar zaɓe ta ƙasa Ta fara bitar zaɓen da ya gabata a shekarar 2023. Majalisar Wakilai ta Jihar Zamfara ta yi kira da a rushe shugabannin hukumar zaɓe na jihar. Haka ma shugaba mafi rinjaye na Majalisar Jihar Zamfara ya yi kira ga gwamnatin jihar da ta gina tashar mota da kuma kasuwar zamani a ƙaramar hukumar Tsafe. Haka ma Majalisar Wakilai ta ƙasa ta yi kira ga ƙungiyar jami'o'i da ta dakatar da ƙare-ƙaren kuɗaɗen makarantu a faɗin ƙasar nan. Labaran kenan. A madadin wanda ya sada ni da ku, sai kuma waɗanda suka tace labaran a cikin shirin a cikin faifai, Mudassir Umar Foti ke cewa assalamu alaikum, ku huta lafiya.